ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a wannan shafi namu na auratayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. In ba a manta ba, muna lissafa abubuwan da suke kawo cikas, suke kawo matsala da su zama karan tsaye game da rayuwa ta ma'aurata. A ciki mun tsaya a na 37, shine gulma da ɗaukan maganganu na gida a fitar waje ko kuma na waje a shigo da su cikin gida. Yana cin abin da yake kawo matsala, ya kawo auratayya cikas, har ya zama ma'aurata sun kasa samun kwanciyar hankali. Sannan na 38 shine tsananin damuwa. Ita damuwa a bawa Allah ita. Kakka ɗauki rashin ciniki ko rashin aikin gwamnati ko rashin albashi ko canjin kuɗi ko wata matsala ta rayuwa ta sa ka ɗauki abin ka shiga da shi cikin gida ka je ka matsa iyalinka. Haka ka ɗauki damuwarka ta waje ka shiga da cikin gida, kuma ka ɗauko damuwarka ta cikin gida ka fito da ita waje. Damuwar cikin gida a batta a cikin gida, damuwar waje a batta a waje. Ya kamata abin da yake na cikin gida a bar shi a cikin gida, abin da yake na waje a bar shi a waje. Kuma wannan zai taimaka ya rage cunkoson matsaloli, ya kawo sauƙi wajen rikicewar gida, ya kawo sauƙi wajen gurɓacewar al'amura, kuma ya zama an bawa Allah al'amari. Akwai wanda in ba shi da shi to iyalansa sai sun ɗanɗana kuɗarsu. Haka in bai samu albashi ba a kansu zai huce, in bai yi ciniki ba a kansu zai huce. Kai wani kowa ɓato masa rai aka yi a waje sai ya zo ya huce akan matarsa. Baiwa Allah, ka rabota da danginta da ƴan uwanta, ka zo ka aje ta a gidan da kake so, a unguwar da kake so, a ɗakin da kake so, a yanayin da kake so. Ta yi haƙuri duk ta bar kowa saboda kai. Bai kamata kuma ka zo ka takura mata, ka sa ta a cikin kunci da damuwa, har ta dinga fatan ƙara ta koma inda ta fito gidansu saboda irin takurawa da matsawa da kake mata. So da haka mu cire damuwa, mu dinga yin addu'o'i. Allahu rabbi la ushriku bihi. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce in kana cikin baƙin ciki ko damuwa ko ɓacin rai ko al'amari ya cuɗe maka ko al'amura suka dame ka, to ka dinga wannan Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, sai Allah ya kawo maka mafita. Da kuma addu'ar zunnun, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Sannan daga cikin abin da yake kawo matsalar auratayya akwai rashin lafiyar mace wajen gamsar da miji. Wata mata tana da ciwo, tana da larura. Larurorin nan suna da yawa da suke damun mata. Wata tana da ciwon sanyi, wata tana da gonorrhea, wata tana da matsalar yoyon fitsari, wata tana da yoyon wani ruwa, wata tana da yoyon mazi, wata tana da matsaloli iri-iri, ko ba a neman magani. Haka mazan su ma ana samun irin wannan matsalolin. Kaga namiji yana da matsala kuma ya ƙi neman magani, ko matarsa tana cutuwa ko mijinta yana cutuwa, sai kaga ana zama kai nan kaga lafiya lau, mace mai kittar kirki, mai tarbiya, mai addini, mai saka hijabi, mai karatun Qur'ani, kuma kaga an tsane ta. Ko kaga miji mutumin kirki mai riko da addini, ko kaga matarsa ta tsane shi. In ka duba zahiri a fili zaka ga bashi da wani abin tsana. In ka kalle ta a fili zaka ga bata da wani abin tsana. Shi yasa al'amarin miji da mata sai dai a bawa Allah. Akwai wasu abubuwa na fili da wasu abubuwa na ɓoye wanda ba za ka taɓa sanin waɗannan abubuwan na ɓoye ba, ko ba abu ne da ake tallansa a rediyo ko a kafafen yaɗa labarai ba. So da haka in ka ga miji da mata sun rabu, kawai ka musu fatan alheri. In ka ga sun zauna, kai musu fatan alheri. Wasu abubuwan da suke kawo rabuwa ba a fili suke ba, wanda za a iya gani a cewa ni bai kyauta ba. A'a, in ka dubi filin wani ka ga irin kirkin namijin, kuma ka ga mace ta ce ba ta so, ko kuma ka ga kirkin matar amma kuma miji ya ce baya so, sai kai ta mamaki, to ai wannan mata mai kirki haka, to kirki ne kaɗai aure? Ko mai saka hijabi, mai karatun Qur'ani, to karatun Qur'ani ne kaɗai aure, ko sallah ne kaɗai aure? Akwai abubuwa da yawa na ɓoye waɗanda su kuma za su iya zama matsala ba tare da an san su ba. Ko kuma ka ga mace gashi fitinanniya a fili, ga miji ya riƙe ta kankan, a dinga duk wannan musifar da take, amma haka yake santa, wannan mutum bai da zuciya. To shi kuma akwai wasu abubuwa na ɓoye waɗanda suka yi masa game da matar. Ku kuke ganin wasu abubuwa a fili, a kuke ganin bai kyauta ba, amma shi kuma akwai wata kyauta da take masa ɓoyayya, ko wata halayenta ɓoyayyu, ko wani yanayin ta ɓoyayye wanda shi kaɗai ya sani, wanda suke sa ya haƙuri da waɗannan matsalolin na fili. Kamar yadda wancan yana da wata matsala ɓoyayya Wanda suka kasa sa shi ya yi haƙuri da waɗannan kirkin nata na fili. Saboda haka akwai khalq, akwai khuluq, akwai khalq, akwai khuluq. Dan adam yana da khalqu bi fathil kha, yana da khuluqu bi dammil kha, hali da halitta. So zaka wani yana da kyan halitta amma an kyamace shi, wani yana da matsakaiciyar kyan halitta amma kuma ana son sa. Saboda halitta in ba hali, komai kyan halitta in ba kyan hali aikin banza ne. Kamar yadda kuma komai munin halitta inda kyan hali sai ka ga an samu abokin zama kuma an yi haƙuri da juna. Saboda haka in akwai matsala ya kamata a dinga neman magani, sawa matsalar nan daga ɓangaren namiji ne ko daga ɓangaren mace ne. Haka shi ma shine na 40, shi ma namiji akan same shi da irin wannan rashin lafiyar. Wani za ka ga ya samu larura ko ya samu ciwo ko ya samu gazawa ko kasawa, kuma baya iya yin mu'amala da iyalinsa yadda ya kamata, kuma bai tsaya ya kama tafarki na neman magani ba. In abin da ba zai yi ai magani ba ne, ya sanar da matar don ta san halin da za ta zauna. To rashin wannan yana iya haifar da matsala, mace ta dinga ganin kamar an watsi da ita, ko an fita sha'aninta, ko ba a harka da ita, ko ba a mu'amala da ita. Shi kuma ya san akwai matsalar da ta sa ya wato batta ɗin, ko ya watsar da ita ɗin, ko ya nisance ta ɗin, ko baya yin harka da ita ɗin. To wannan yana cikin abin da ya kamata wato ma'aurata su ƙara fahimta game da harkokin aure, kuma rashin sanin wannan zai iya kawo mutuwa aure. Na 41, sharrin bokaye. Bokaye suna tafka tsiya wajen ba da asiri iri-iri, sawa'un asirin nan na haɗuwa ne ko asirin rabuwa ne. Wani dama tun asali matar ba ta son ta, ba ta son sa, asiri ya mata ya aure ta. Wani tun farko baya son ta, asiri ta masa ya aure ta. Shi kuma asiri, wala yuflihu sahiru haythu ata. Masu asiri ba sa cin nasara ko ta ina suka zo. Inna ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu. Ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu. Abinda ka zo da shi na sihiri Allah sai ya bata shi. Saboda haka sai ka ga aure ya samu matsala. Ko kuma masu ilimin ramlu da ilimin aufako da masu burji su buga, kamar yadda wata mata ɗazu ta kira take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, kuma yanzu an je an yi masa burji, wato an buga taurarinsa da taurarinta, an ce lalle in yana tare da ita ba zai fita daga tsiya ba. Ita ta jawo masa tsiya, taurarinta ba na arziki ba ne, da zai sake ta to zai arziki. Ga kuma ‘ya'ya an zauna zaman lafiya shekara da shekaru, amma kuma gashi sharrin boka yana nema lalata auren, cewa tana da, ko kuma sharrin masu ilimin taurari da suke ganin ita mai taurarin tsiya ce, shi mai taurarin arziki ne. Arziki a hannun Allah yake, yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ha gani, Allah shi yake ba da arziki ga wanda ya ga dama, kuma shi yake takaita arziki ga wanda ya ga dama. Saboda haka kada a jingina maka ilimin taurari ko a canfa mace a ce mai kashin arziki ce ko mai kashin tsiya ce. Idan mutum ya yi aure ya tsiya ce, sai a ce ya auro mai kashin tsiya. Idan ya yi aure ya arziki, a ce ya auro mai kashin arziki. Shi arziki ba a jikin kashi yake ba, hannun Allah ta'ala yake. Zai iya tsiyata ka bayan arziki, kuma zai iya azurta ka bayan tsiya, kuma zai iya karbewa bayan ya baka, kuma zai iya baka bayan ya karɓe. So kada a jingina karbewa ko bayarwar zuwa ga wani sababin da Allah bai sa shi sababi ba, ko kuma a jingina bayarwar hanawa zuwa ga wani abin da ba shi ke bawa ba shi ke hanawa ba. Komai a hannun Allah ta'ala yake. Da haka a fita sha'anin bokaye kwata-kwata, kada mai gida ya kuskura ko mace a bata shawara cewa sai fa kin tashi tsaye. Akwai wani yana nan aikinsa kamar yankan wuka. Saboda haka sai ga mace ta sai da kayan ɗakinta, ta sai da sarƙarta, ta je ta kai wa mutumin, ya cinye mata kuɗi, kuma ya ce zai mallaka mata mijinta sai abin da ta ci. To wannan duka shirman banza ne. Addu'a kawai shine da kyawun hali. Ki riƙe aƙida mai kyau, ki imani da Allah, ki dinga tsayuwar dare, kina sadaka, kina karatun Qur'ani, kina azumin nafila, kina roƙon Allah, kina kyautata halinki. Allah sai ya ɗauki zuciyar mijin ya danƙa miki, domin zuciya a hannun Allah ta'ala ke, yana juya ta yadda ya ga dama, amma ba ta hannun bokaye ba. Na 42, rashin shawara tsakanin miji da mata. Miji yana da abubuwa da yawa da suke damunsa sai ya ƙi gaya mace, ko mace tana da abubuwa da yake damunta ta ƙi gaya mijinta, har a kai wayi gari ta je ta yanke wani abu wanda miji yake ga an shiga haƙƙinsa, ko shi ya je yanke wani abu wanda take ga an shiga haƙƙinta. Yanzu akwai wanda matarsa ce ta yanke shawara ta shiga siyasa, har ta je aka bata woman leader, mijinta bai sani ba. Kawai sai ya hango ta akan diro ana taro, ta shiga siyasa, kuma ya ce shi bai yadda da wannan ba. Ita kuma tace ai tunda ta riga ta shiga ta samu mukami, sai dai ko isa ke ta. Shi kuma yana ga cewa ga 'ya'ya tsakaninsu, ya zai sake ta? Ita kuma tana ga ta je ta shiga abu bata shawara da shi ba, Har ta samu matsayi kuma gashi an fara ɗaga ta ana ɗora ta akan duro, ita kuma tana ga duniya ta samu. To kaga da an yi shawara tun farko cewa ya yadda ya amince bisa wasu sharuɗa da zai bata cewa ya yadda ta shiga siyasa amma ga sharuɗansa. To kaga ya sani. Amma ki je ki kama kasuwanci ko ki kama karatu ko shiga siyasa ko ki kama wani abu mijinki bai yadda ba, bai sani ba, bai a shawara da shi ba, ko a zo a yanke wani abu na asiyar ko a siya duk ba tare da an yi shawara da miji ba, ko canza wani yanayi. Akwai matan da suke kamar su zaman aure cin gashin kansu suke kawai, ba sa ƙarƙashin kowa, ita ba ruwanta da mijinta. Akwai kuma mijin da yake kawai ya aje mata a gidan don dinga masa tuwo, kawai tana kula masa da 'ya'ya, amma yana ga hankalinta da iliminta da basirarta bai kai a shawara da ita ko a karɓi shawararta ba, ko ma a zauna a tattauna da ita ba. Wannan underrating ne, matsayin mata da ake ragewa yana cikin babban matsaloli. Kun ga Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa ilimi, ya fi kowa basira, ya fi kowa hikima, ma'asumi ne, wahayi ake mar daga sama, amma yin shawara da matarsa Ummu Salama akan abin da ya faru a lokacin sulhu Hudaybiya, kuma ya ɗauki shawarar ta yi aiki da ita, kuma aka samu nasara. Wata shawarin fala junaha alaihim. Ga Allah ya ce ku shawara, a shawara tsakanin ma'aurata akan harkokin aure da kuma zamantakewa da kula da iyali da tarbiyya da reno da shige da fice. Wannan zai sa mace ta san cewa tana da kima a wajen mijinta, kuma yana kimanta tunaninta, kuma yana kimanta yanayinta. Sannan na 43, aikin mace. Mace ta kama aiki ta zama ma'aikaciya. Shi yasa in mace tana aiki ko tana karatu ko tana sana'a ko tana kasuwanci ko tana zirga-zirgan kasuwanci zuwa Dubai ko zuwa Turkiya ko zuwa China ko India, ko dai tana fita waje ko a gida take yi, ko tana hulɗa da maza wajen yin decoration a gidaje, ko tana sai da kayan abubuwan da sai ya haɗa ta da hulɗa da maza, to kafin ta aure duk ta gaya mijinta wannan. Sannan kuma mace mai tafiye-tafiye ko mace da take aiki ko kafin a fara aikin ko za a yi aikin, yanzu wasu da yawa za su ce sun yarda yi aiki, amma kuma da an fara aikin sai su ce ba su yarda ba. To wannan matsala ne. Ya kamata in za a yi aiki tun farko a san da za a yi shi, in ba za a yi ba a san ba za a yi ba. Wani kuma ya ga yana son mace sai ya amince za ta yi aiki, sai an fara aikin kuma sai ya ga aikin bai masa ba, sai ya ce ta tsaya, ita kuma ta ce ba za ta tsaya ba. Shi yasa da kasuwanci da sana'a da aiki da karatu, idan mace tana yi, to lalle in mutum ya zo ce zai aure ki, ku tattauna shin ya yadda ya aure ki kina kasuwanci ko kina karatu ko kina aikin gwamnati ko kina siyasa ko kina wani abu, ya yadda ya aure ki a haka? In bai yadda ba shikenan sai ya ki haƙura. Ko kuma in ya ce sai kin bari, in kina ga barin zai zama shi mutumin yana da amana da zai riƙe ki ba sai kin buƙaci komai ba, to kin ga za ki iya bari ki je ki auren ki. In ko ba haka ba, to lalle a tantance, a yi a rubuce, wasu lokutan a yi a rubuce, domin da yawa mutane zo su kawo mana ƙara cewa mutum ya auri mace tana yin wani abu, sai an yi auren ya ga an fara tare ya sai ce a bari. To waɗannan abubuwa duka suna cikin matsaloli da ya kamata a warware kafin a shiga harkar aure. Kuma muna ga a nazarin da muka yi da bincike da kuma tattaunawa da ma'aurata, mun ga cewa waɗannan abubuwan suna kawo cikas a zamantakewa aure. Muna fata Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata, ya kawo lafiya da zaman lafiya da fahimtar juna. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.